To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Ina muku barka da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na kiwon lafiya, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake nan babban birnin tarayyar Nigeria, Abuja. Shirin kiwon lafiya shiri ne wanda yake gayyato muku ƙwararrun likitoci da sauran jami'an lafiya, inda muke tattaunawa da su akan batutuwa daban-daban da suka shafi lafiyar ɗan adam, inda kenan zan iya cewa maudu'ai daban-daban. Kamar kullum, yau ma mun amshi baƙuncin Malama Fatima, wacce ƙwararriyar unguwar zoma ce da Hausa, a Turance kuma ana kiransu da midwife. Amma jama'a masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya, bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya. Ku dakace mu, muna dawowa. To haka yake, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Kamar dai yadda kuka sani, Khadija Muhammad ɗin dai shine sunana, wacce nakan jagoranci wannan shirin na Lafiya Uwar Jiki, inda nake sada ku da jami'an lafiya ta kowane fanni. Yau ma zan ƙara maimaitawa, muna tare da Malama Fatima, wacce ƙwararriyar midwife ce, dan da nake na ce muku da Hausa unguwar zoma. Amma bari mu je ga Hajiya Fatima mu yi mata barka da shigowa tukuna, daga nan shirin namu sai ya dora. Hajiya Fatima, muna miki barka da shigowa.
Barkan mu dai, Malama Khadija, ya aiki?
Lafiya kalau, ya hanya?
To, mun gode ma Allah.
Ke shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. To kin dai ji yau abinda shirin namu zai yi duba a kai. A jama'a masu kallon mu, ku yi mini afuwa, ban gabatar da ainihin shi maudu'in da za mu yi magana a kai ba. Maudu'in da za mu yi magana a kai shine, ina son za mu tattauna ne akan shi wannan aikin na midwife, wato unguwar zoma. Menene amfanin unguwar zoma? Me bambancin unguwar zoma da ma'aikaciyar lafiya? Kamar yadda abubuwan dai sukan cakuɗe a rasa, wannan likitan resident doctor ne, wannan likitan kai ne, wannan likitan yara ne, wannan likitan ƙwaƙwalwa ne, da dai sauransu. To haka shi ma mutane ba su bambance menene midwife, wato kan unguwar zoma, da kuma nurse, wacce ita ne ma'aikaciyar lafiya. To amma duka bayanin za mu ji shi daga wurin Malama Fatima. Yau maudu'in, barin ƙara maimaitawa, muna so mu san cewa wace ce unguwar zoma, sannan meye ayyukan unguwar zoma. Wannan magana shine maudu'in mu, midwife. Menene midwife? Malama Fatima, bismillah.
Alhamdulillahi ala kulli halin. Kamar yadda kika kira gundarin shirin a yau shine
inda za mu mai da hankali a kai kenan.
Eh, Ma'aikatan lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Ma'aikatan lafiya sun kasu kashi daban-daban.
Ƙwarai da gaske.
Amma yawanci wanda hankali ya fi ɗaukaka a kai shine unguwan zoma. Wanda mun sani tun tale-tale zamanin iyaye da kakanni akwai unguwan zoma a unguwanni. Da in an tashi haihuwa yawanci za a ce a je a samu unguwan zoma wance.
Hajiya Fatima dai ba kya son ki kalli masu kallon mu.
Ina kallo.
Ba kya kallon masu kallon mu, ta ɗauke muku kai.
Ina kallo. Ina kallo, Malama Hadiza.
Tom.
To, a gwana matakin na da kenan nake magana. To, amma a matakan mu na yanzu, anguwan zoma sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda muke samun su a asibitocinmu, akwai wanda suke da zaman kansu da suke asibitocinsu. Sai sa yanzu bai a cika ma amfani da irin na da na gida din ba, saboda zamani da ya zo da canji, dole sai ka je makaranta ka karanta da sauransu. To amma duk da haka muka dan samu wani matsala. Akwai ɓangaren ma'aikatan lafiya wanda za a kira su midwife din kamar yadda ta ce, sannan kuma akwai ordinary nurses wanda ɓangaren su daban ne, ba su kai matakin ɗaukar karɓan haihuwa ba da sauransu. Wasu sukan ɗauke su gabaki ɗaya cewa ai matsayin su ɗaya da matsayin midwife ɗin. Ita kuma midwife ainihin gundarin aikinta shine na karɓan haihuwa ɗin. Su sauran kawai fannonin su yawanci kula ne, allura ma patient ko kuma ba da magunguna, kamar most especially patient ɗin da aka Kwantar da su a asibiti da sauransu. Matakin su bai kai haka ba. To amma yawancin mu ba ma bambancewa, kawai da an ga mace da farin kaya ko namiji sai a ce ai nurse Ne, za ta iya karɓan haihuwa, za ta iya kula da kai ta wani fannoni da kake tunani.
nurse kawai.
To mu gane mu kuma san cewa shi fa aikin nurses ɗin nan yana da ɓangarori da dama.
Daban-daban.
Daban-daban. Akwai abubuwan da kowane ɓangare ya fuskanta, ba wai abu ne ɗaya ba. Don mukan samu wannan matsalolin. Akwai nurse ɗin ma da ba ɓangaren mai ke da suna karatun magunguna ta koya ba, koya koya haka. Za su je su buɗe privacy pharmacy. So an dace a ce ai a je pharmacy wance ko kuma na wane a je for treatment. Ba mu ce kar a je ba, amma yana da kyau ka je asibiti da za a baka gudunmawa na farko, a maka some tests, a tabbatar da meye matsalarka, sannan ka dawo in treatment din zaka ci gaba a dora ka a gida din, duk wannan ba matsala bane. Amma sometimes na yi cikin duhun kai, saboda pharmacist din na gida ba mu da kayan da za a duba a gwada a san meye matsalarka kafin a fara maka magunguna. Sai dai a yi ta shan magunguna. Kuma a fa'idan ungozoma a gida ko asibiti tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, musamman mu mata.
Mata, tunda kin ga kenan unguwar zoma, inda in ma za mu iya cewa unguwar zoma aikin ta fannin ta na wurin fannin mace ne, kamar yadda gynae doctor, likitan mata, yake zama shi ma likita ne na mata.
Likita ne na ɓangaren mata, duk abin da ya shafi mata. In an ce nurse na mata ko an ce likita na mata, ya shafi ɓangarori da yawa. Ba wai sai lallai mace na da ciki ba, ba wai sai lallai mace ta haihu ba. Akwai ɓangarori da yawa da suke tallafawa mata. Wasu ma lalurar rashin haihuwan ne. Dole sai sun ga gynec doctor ko kuma sai sun ga midwife ɗin, ita za ta yi linking ɗinsu da gynec doctor ɗin.
Na fahimta.
Yawa.
Eh, Malama Fatima, ban katse ki ba, amma ina da ga wani tambaya nawa zuwa gare ki. Kamar yadda akwai gynae doctor, wato likitan mata. A cikin karatun unguwar zoma, midwife, midwifery kenan shine ainihin karatun naku. To idan a cikin karatun unguwar zoma akwai karatun da yake linking to is attached, yake haɗe ne da kamar gynae doctor ɗin kenan, likita ilimin likitancin kula da sanin ciwon da mace take ɗauke da shi.
Mata.
Banda karɓan haihuwa, saboda idan na fahimta ainihin shi abin da ake nufi gundarin unguwar zoma a asibiti, kin ga da mutanen da sukan ɗauka cewa unguwar zoma kawai a gida ne za a fita aje a kirawo ta da sauransu, amma mafi yawanci zaki ga shi yaren Hausa aron yare ne daga Larabci, wani ki ga da Turanci ne, wani da dai sauransu. Haka zaki ga yaren suna kasancewa. To sai ake kallon, don ko ni ina tunanin cewa Malama Fatima unguwan zoma dai kawai a gida ne, a makwabta, a lokacin da ake kiran unguwan zoma. Eh, sai daga baya da ka zo ka ɗan yi karatu ka gane abubuwan ɗin, shine sai na fahimci a'a, ba amfaninta ba. Sai na fahimci cewa fassarar midwife shine unguwar zoma a Turanci. Saboda zaki ga kamar abubuwa na magunguna ko wa'insu abu, zaki ga a ƙasashen waje sun yi nisa da yin abu. Misali kamar artificial insemination, wanda a yanzu akan ɗauki kwan haihuwa a sa a raine shi da sauransu da sauransu, IVF. A ƙasan waje sun manta da wannan ma, suna sun dukufa kan neman ma wani abu, amma bai daɗe ba da shigowa.
Katse ki ba, in ba manta ne ba, a media na gani a Malaysia ne ko a France, yanzu haka an yi injin ƙyanƙyashe yaro. Ba wai ma sa ma uwa IVF da ake yi da ki samu cikin ki haihu ba. Yanzu ba ruwanki da wahalan ɗaukan wahalan.
Na ji ma an ce wai har da wai yaren da kike son ya ji ko?
To za mu iya kiran shi ci gaba ta wani fannin, amma kuma
To Allah shi kyauta, bari in ya zo ma gani shi da IVF in mun gani.
IVF din dai mun gani.
Eh, mun gaishe. So kamar yadda nake cewa misali ne na ɗauko saboda ina son a fahimci ainihin shi bayanin da muke yi akai. To za ki ga kamar yanzu a wancan lokacin ɗin za ki ga A can kin ga sun daɗe da sanin menene IVF.
IVF.
Su bai ma dame shi ba, suna samun surrogate mother, a samu macen da za ta rainon maka ɗa da sauran su. Ba ma wai sai ba su haihuwa ba, za ta ce ba ta son ta haihun, bebin kawai suke da buƙata.
Suke buƙata.
Kin fahimta? To amma menene a Nigeria, ina jin da IVF har yanzu shi bai shekara 10 da mutane suka san shi sosai ba. Idan ko ma mutane sun san shi sosai, to ba zai taɓa wuce wannan shekaru 10 ɗin ba.
Zai wuce wannan shekarun ba.
Kin gane? To idan na dawo baya, a dalilin da ya sa na ɗauko wannan dogon labarin, to still dai za mu ƙara dawowa ne akan magana tsakanin me ake nufi da midwife, unguwan zoma da kuma nurse Daban.
Midwife, nurse.
Kowanne yana da bambancin shi.
Muhimmancin.
Yanda akwai likitan zuciya, akwai likitan kunne, akwai na ido, akwai na mata, akwai na
Akwai na kunne, akwai na ido. Duka. Yara.
Ƙwaƙwalwa da dai sauransu. To haka shi ma ya bambanta kashi da kashi da kashi ne. Ita unguwar zoma aikinta a asibiti shine tun daga ɗaukan cikin mace har izuwa ranar da za ta haihu.
Mace.
To ina jin a labour room kuke rabuwa ko kuke sallama?
Ake sallama.
Daga nan ko sai ku miƙa ma'aikatan jinya ko daga nan a ci gaba da vaccine.
No, Bayan 6 weeks tana dawowa for postnatal. If there is any complaint ko kuma there is a stitching, za a ba
Babu wani complaint da wani stitches, wai wai.
Ko akwai ko babu, is compulsory.
Ki gaya ma masu kallon mu me shi? Me shi? Ɗinki?
Mene yawa, ɗinki.
Da me kuma?
Sorry, malama Hadiza, kin san Hausa namu ne.
Sai kin nemo ta. Ni ba na ma masu kallon mu ojoro.
Eh, ɗinki, kamar mace an mata aiki, in dai da ɗinki ko ba ɗinki, Eh, ya zama dole ne bayan sati 6 ana so ki dawo a tabbatar da lafiyanki, cewa bayan haihuwar nan wani matsala bai biyo baya ba.
In ta haihu ta ƙaru. Wato kam daga wannan lokacin ne ita mai ciki daga bayan ɗaukan ciki har a haihu kula yana kuna ƙarƙashin kulawanku idan dai ba wai wani matsala ne take tattare da shi wanda likita ke da buƙatar ya ganta ba, to unguwar zoma ce take kula da wannan fannin, wanda shi makarantar da ku kuma kuke yake horar da ku akan hakan shine, da kuma course ɗin da kuke yi shine midwifery.
Daga wannan lokacin to shi kenan, Har bayan sati 6, Da ita. Yeah.
Eh, shine inda kuke karatun ku na zama wannan ba nursing wannan bane, amma kamar yadda yake zaunan cewa likita kaza, kamar likita kaza zai linkin, zai haɗa ka da likita kaza, in ya bincike ka zai haɗa ka da likita kaza, in likita kaza zai haɗa ka da likita kaza.
Shine midwifery. Midwife, Ba nursing bane, Likita kaza, to haka ne.
To su ma haka zalika haka yake.
Likita kaza. Haka yake.
Idan kika zo ɗin haka ne. So kenan idan mace tun daga ɗaukan cikinta tana ƙarƙashin kulawar unguwar zoma a asibiti, amma mutane ba sa sanin unguwar zoman cikufa, unguwar zoma su dai sun gan ku da farin kaya an ce muku nurse.
Haka ne. Zoma. Har ta haihu. In ka gani, Sai dai in abun da ya gagare ta shine za ta haɗa ka da gynae doctor ɗin, su kuma su ɗora daga inda ta tsaya.
Masha Allah. To daga nan ko kuma sai ku sallami mace daga ta haihu. Ni na sha kuna sallama da su a cikin ɗakin haihuwa ne?
A'a, muna Sai bayan sati 6.
To daga ina kuke sallama? Ake rabuwa da ku.
In ta kai sati 6 da haihuwa, tana zuwa appointment, sai mu ganta, mu tabbatar cewa eh, ba wani matsala, ko kuma da wani matsala sai a ɗora ta akan wasu magunguna da za su yi maganin matsala.
To Malama Fatima, ga wata tambaya. Yaya kike gudanar da ayyukanki na karɓan haihuwa da kuma sauran abokanayen aikinki?
Nan abu ne da ba zan ce ya zama sabon abu a gare ni ba, saboda kamar shine jigon abin da ya sa ni na zaɓi aikin lafiya a rayuwata. Saboda mostly, yawanci muna da buƙatan hakan. Ni har daɗi nake ji ma mace mai ciki ta zo gare ni tun daga cikin anguwan da nake, ta sanar da ni cewa wance ina da ciki. Ce mata to wata nawa? Ta ce kaza. Yaushe kika shirya zuwa antenatal?
Wato kam Awo.
Awo. Yawwa.
To antenatal awo, awon ciki.
Yaushe kika Yaushe kika shirya zuwa awo? In ta ce mai ai wata kaza ne, zan ce mata to kin ga ko dai baki shirya ba, daga wata nan ya kamata ki fara zuwa awo.
Daga wata nawa ne ya kamata mace ta fara zuwa awo?
Highest daga wata 3.
Ciki wata 3.
In son samu ne ma, kina samun cikin daga wata 1 ki zo asibiti a baki shawarwari da ya kamata a ɗora ki akan magungunan antenatal ɗin. Ba za a fara ba magungunan awo ɗin, ba za a fara miki awon daidai wannan lokacin ba, amma za a ɗora ki akan magunguna.
Daga nan kuma baki shawarwarin yadda za ki kula da
Daga nan da ciki yana zuwa wata 3 zuwa 4 ya kamata ki fara zuwa awo, wanda da nurse ɗin, ita unguwan zoma, za su dinga duba ki, suna baki kulawa na musamman. Kuma ko da yaushe za ki sha magungunan ki, akwai gwaje-gwaje da za a yi miki, akwai hoton ciki da za a yi miki, ina ga su uku dai haka zuwa huɗu.
Kamar yadda da ya kasance, in ba matsala, highest bai fi so 2 zuwa 3 ba, za a miki hoton cikin bebin har ki kai ga haihuwa. In kuma da matsala, nan akai akai saboda a tabbatar da lafiyar ɗan da yake cikin ciki. Shine matakin da muke ɗauka na farko. A ɓangaren aiki da ni da abokan aiki na duka mun san aikin, ba wani abu da yake zama mana sabon abu. A duk lokacin da muka ga mace mai ciki, irin taimakon agaji take nema na gaggawa, irin mace mai ciki da kin san da inda take tana buƙatar taimako, muna iyakacin ƙoƙarin mu
bakin ƙoƙarin ku don ganin ku gudanar da wannan.
don ganin cewa mun bata kulan da ya dace.
Masha Allah. To, kamar yadda kika ba mu amsa akan cewa mace ya kamata dai daga wata na 3 ta fara zuwa 4 ta fara zuwa awo.
Zuwa
Shine ban fahimta ba. Kika ce ba dole ne a fara bata magungunan awo ba. Amma daga wata 3 ɗin ne ya kamata ta fara yin awon ne koko?
Na ce baki fahimce ni ba, Malam Hadiza. Kamar na ce ko ciki, immediately ta fahimci tana da ciki, za ta je asibiti a bata
Za ta je asibiti saboda ba ta shawarwari da abubuwan da za ta yi.
sannan kuma a fixing ɗinta akan
A ɗora ta akan
ce antenatal routine, me ke da suna, magungunan da zai kamata dinga amfani da su da zai taimaka ma ɗanta wajen samun kuzari da lafiya, ita ma kanta ta samu kuzari, don wasu daga an samu cikin an fara fita hayyaci da sauransu. But magungunan da ake ba su wurin antenatal ɗin yana matuƙar taimakawa. Za ki ga mace ta zo tana miki magodiya, ta ce da ban iya cin abinci, ko da na ci zan amayar da shi, ban iya kaza, ban iya kaza, amma taimakon Allah da kuma zuwa da na yi aka bani magungunan nan, yanzu ina cin abinci, ina yin komai nawa kamar yadda na saba. To zuwa dai normal, kar dai ya wuce wata 3 zuwa 4 nan ba a fara awo.
za a fara awo. Daga nan
Compulsory in za ta dinga ganin anguwan za su dinga ganin ta a koda yaushe. In ya kama case ɗin da za a haɗa ta da doctor ne na mata sai a haɗa ta da shi.
na mata, sai a tura ta wurin shi da sauransu.
In kuma normal ne, unguwar zoma za su gaba da bata kula har haihuwanta.
Masha Allah. Mutane da yawa mun sani cewa ciki wata 9 yake yi, amma wa'insu sai kiga ya gitta hakan ɗin. To akwai wani abu da nakan ji ana ce ana yi inducing, ko a tado da naƙuda lokacin shi bai yi ba.
Naƙuda zafi zafi.
To kafin a ce za a tado da naƙuda lokacin shi bai yi ba ɗin nan, wani lokaci ne yake kaiwa da har ake likita ke yanke hukuncin cewa zai tadar da naƙuda ɗin ko kuma za a yi aiki a cire yaro ɗin saboda naƙudan ta ƙi ta zo da kanta?
A ƙa'ida dai muke da suna, muna kiran shi sati 36. Duk mace da ta wuce wannan matakin That is 36 weeks.
Sati 36 da ciki.
To muna sa ran cewa ɗayan biyu ne, ko inducing ko CS.
Ko a tado da naƙudan ko a yi aiki.
ko a tado da naƙudan cikin gaggawa, Allah ya bada nasara A haifi ɗan, ko kuma a yi mata aiki. Don ba wani abu yake kawo hakan ba, saboda ana iya rasa uwar ko a rasa ɗan. To shi sa akan ɗauki wannan matakin a ga cewa an samu ɗan, an samu uwar a cikin nasarar Ubangiji.
uwan duka biyu. Masha Allah. To a wasu lokuta, Malama Fatima, sai ga akan ce ana son mata masu ciki ɗin suna ɗan yin wasu abubuwa haka na motsa jiki. Waɗanne ayyuka ne kike gani ya kamata mata su fi mai da hankalinsu a kai a yayin da suka kai lokacin sun gama hutunsu na aƙalla wannan wata 3 zuwa 2, 1, 2, 3 ɗin nan bayan samuwan ciki, ciki ya ƙwari? To wa'insu abubuwa ne kika gani, ba ma haka ba ma, tun ma daga farin haihuwan har ma ƙarshen shi, bari mu ji baki ɗaya, mataki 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 mataki, wasu irin abubuwa ya kamata daga sanda kika san kin samu ciki ki fara bibbi da bibbi da bibbi har zuwa lokacin naƙuda wanda zai iya taimaka miki?
Kin ga Matakin farko na samun ciki yakan zo da nau'ika daban-daban.
Taimaka ma mace.
Wata zai zo mata da yawan kasala, wata kuma zai zo mata da yawan karsashi da kuzari a komai nata. Wata za ta ɗore a haka, wata kuma sai cikin ya tsufa sai wannan kasalan da yawan laulaye-laulayen ya zo mata. Ba za ka iya cewa ka ce ai dole mace daga wannan mataki zuwa mataki ga abin da za ta yi ba.
Saboda kowace da yanda yake zuwa mata, amma in son samu ne, a matsayin ki ne mai ciki aka ce miki ciki ya kai mataki na wata 7, to ki kasance kina komai da zaki taimaki kanki, ki taimaki abin da yake cikin ki. Me ya taimakon kai da taimakon abin da yake cikin ki? Ya kasance kina motsa jikinki a ko da yaushe, kina ba kanki kuzarin da baki da shi a baya. Kin gani nan, ni inda mu ciki ya riga ya tsufa a jikina, mantawa ma nake da shi a jikina, don ƙarfin da nake samu a lokacin, ƙarfin da bani da shi a lokacin da bani da ciki. Amma in ciki na kai matakin wata 7, na kan samu wannan ƙarfin na daban. Dan ina abu wanda suka sani masu tambaye ni, anya ku za ki dinga kiya bakar wa ce, ni ba na jin komai, I'm feeling normal. To kuma alhamdulillah, sai kaga cikin ikon Allah haihuwan ya zo cikin sauƙi.
Masha Allah.
Taimakon kai ne da kai, amma fa ga wanda ya sani. Wanda bai sani ba, kina ma bashi idea, yana cewa bar ni, ni na san halin da nake ciki. Muna facing irin wannan antenatal, sai za yi mostly in sun zo wurin awo ɗin nan, za mu dan sa su dan motsa jiki, dan waƙe-waƙe hakan nan, mu dan jawo hankalinsu da yanda za su nuna musu cewa motsa jikin nan da kike yi yana da kyau. Akwai matakan da zaki kai dole zaki gani in kin zo kin ki motsa jikin nan a wannan lokacin, dole sai kin yi shi. In gidan sama ne asibitin za a saki, sai kin dinga hawa kina saukowa.
A lokacin kan ko hawan arfa aka ce ki za ki haushi ki samu ke da ki
Amma in normal kin kasance dama ke mai wannan taimakon kanki da kanki ne, ba zai zama maki sabon abu ba. Komin yaya, an san komai na Allah ne, shi yake da iko akan komai. To amma wallahi ba za ki kai lokacin da ake tunani ba, sai ki ji an ce Allah ya ikonsa. To amma wanda suka kasance ɗin nan, motsa jiki ma ya gagare su, in ka ma ba su shawara su suna maka cewa a'a, su fa ka bar su a hakan nan, su fa gani suke fa takura musu ake waye da sauransu. Wallahi in kika gan su, Malama Hadiza, ranar labour ke kanki sai kin tausaya musu. Saboda me? Yaro ya saba daga cikin zauna, daga zaunuwa kin kwanta, baki da wani aiki, baki da wani moruwan kanki. In an miki magana ki ce a barki a hakan nan. To a ranan ba ma wanda zai ce miki a barki, ba wanda zaki ce ma barki, ke kanki zaki da kin sanin kin taimaki kanki da kanki.
Ah, masha Allah, a'a, bari mu dasa aya, Malama Fatima, a wannan magana. Ai an ɗauko bayani, amma bari mu je mu sha ruwa.
To.
Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar namu yake kasancewa, amma bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ira. Ku dakace mu, muna dawowa. To, haka yake, jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka je muka ɗan sha ruwa da Malama Fatima. Kun dai ji tattaunawar namu tare da Malama Fatima Usman, wanda muke tattaunawa a cikin shirinmu na Lafiya Uwar Jiki akan menene bambancin unguwar zoma da kuma ma'aikaciyar lafiya, wato kenan bambancin nurse da midwife, shi muke tattaunawa a kai, inda kuke jin jawaban da Malama Fatima Usman take koro muku. Amma masu kallon mu, ku dai ya haƙuri saboda ta canza mun suna, ta mai da ni Hadiza, kuma ni Khadija Mahmud sunana. Ta bari in ƙara. Malama Fatima, ki gyara.
Muke yi kuma kalma a Hausa
A'a, ni babu, ki gyara mu ci gaba da magana. Ki cire T ɗin nan har sai da aka sa.
Shi ke da ba matsala, tun ga Hausa muke, kuma gara kuma ya zo a Hausa.
A'a, bar shi, a bar ni Khadija nake.
Khadija, to ba damuwa.
To masha Allah. Malama Fatima, mun tafi hutu, kin ɗauko mana wani magana inda kike mana bayani akan cewa shi ciki, yaron da ke cikin ki, idan wata kam wannan motsa jiki da ake cewa ki yi, wata kam shi ma yaron yana koya kenan motsa jiki din. Idan baki shi nake ba mu bayani akan cewa shi ma zai zauna, ya saba kwanciya ne, ki ta kwanciya, ki ta kwanciya.
Zama kika saba, shi ma zai zauna. In a kwance kika saba, shi ma zai kwanta. Don ko yau kwana 2 kenan, wata neighbor na ta zo take faɗa mata, take cewa matar gidansu an je an scanning har su uku, an yi hoton cikin kenan, an ce 'Yan biyu ne. Amma ko da yaushe sai aka je za a ce yaran a zaune. Sai na kalle ta na ce, "Kin san dalili?" Ta ce a'a. Na ce, "Mahaifiyarsu da take shirin haifo su, ita wani irin motsa jiki take?" Ta ce babu. Na ce, "Ni nan da aka yi rasuwa na maƙotanmu da ta zo zai na ba ta shawara, ta ce in ƙyale ta haka take yi."
A'a. Ok, ita mai cikin 'yan biyun kenan.
Ita mai cikin eh, ta ce ta ce to wallahi jiya ma da suka je scanning an ce mata ai yaran 'yan biyu ne kuma suna zaune, kuma kowa ya san irin hatsarin da aka ce ɗa yana zaune a cikin uwa, saboda zuwan shi duniya zai zama ɗayan biyu ne, ko ya rayu ko ba ya rayu ba.
Me yasa?
Saboda ba ta hanyar da ya kamata ya zo duniya ba kenan ya zo. Ko da kafa yaro ya zo duniya, mahaifiya sai ta wahala.
Haka na ji ana faɗi.
Balantana a zaune ya ce zai zo duniya. Kin ga ko inda yana tana samun motsa jikin nan, Yawwa.
Zai juya. Zai rinka jujjuyawa.
Yawwa, to kin ga zai samu cewa lallai wanda yake ɗauke da shi yana da kuzarin da zai dinga motsawa a koda yaushe, shi ma yana samun dama yana motsawa. Saboda in kin samu motsawa yaro ma, a nawa fahimtan fa, ko abinci ne kika fara ci, you turn up.
Zai juya.
Zai juya ya nemi inda abincin nan ya ci yake, shi ma ya ci. To amma ita major complaint ɗinta ma zaki ta ce in ta ci abinci tsaya mata yake a wuri ɗaya.
To fa.
Na ce miki ranar ta fara gaya min, sai tambaye ta ce wani irin motsa jiki ke wa, ita ba ta motsa jiki, in ta fita mijinta ya dawo bai sami ta bai ta faɗa. Sai na ce ai wannan ba yawo ba ne, taimakon kai da kai ne.
Kuma ma za ta iya yi ai a gida, ba sai ta fita ba.
Exactly, abin da na gaya mata kenan. Na ce ki nuna mishi cewa ba fa umarnin ki ba ne, umarnin ma'aikatan lafiya ne. In kin je wurin awo ana baku shawaran ku dinga motsa jikinku daga lokaci zuwa lokaci. In fa haihuwanta ma na uku kenan ko na huɗu, ta ce mata ba ita fa dai haihuwanta haka take yi. Tun kin san akwai wanda zaki bayan da zaki ki confusing ɗin shi, ban san me ya zance da wasu ba, dai ki haƙuri, Hajiya Khadija.
Babu yanda za a yi ki canza mai ra'ayi.
Yawwa, in canza mata ra'ayi. In nuna mata, ta ce fa in ƙyale ta duk haihuwanta haka take.
Ta ɗauki
Sun ce to Allah ya raba lafiya.
Shi kenan sai ka
Saboda ba wai ma a gidan ba, a asibitin za ka gani mutum shi ya kawo kanshi da kanshi don neman mafita, amma kana ƙoƙarin ka nuna masa ka ce ma a'a, shi fa yanda ya saba kenan, ko shi a wurin shi ba wani abu ba ne. Sai mu bi su kawai da addu'a, saboda duk abin da zaka yi a rayuwa yana da matakai, yana da tsarin da zaka ɗauka kai kanka ka same shi cikin sauƙi, ya zame maka mafita mafi a'ala. To amma wasu in kana ƙoƙarin nuna musu sai su ga kaman ba haka ba ne. To amma kira ne gare mu gabaki ɗaya mu mata, da mu da muka yi da ƴaƴanmu da ba su yi ba nan gaba, ya zama mana cewa wani abu ne na taimakon kai da kai. Mace mai ciki in tana da ciki kar ta dinga yawan zama guri ɗaya, ba taimakon kai ba ne. Musamman irin cikin yanzu da ya zama cewa sai a hankali, wani aka samu daga farkon cikin har ƙarshen shi sai dai addu'a. To amma kina taimakon kanki sai kiga Allah ya taimake ki kuma ya zo cikin sauƙi insha Allah.
Taimakon kai, Allah kam ya taimake ka. Dama Allah ya ce ihfazullah yahfazuka. Shi ma ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. To Allah ka samu dace. To Malama Fatima, wani wato kam kenan kin ga unguwan zoma kenan suke zama wurin awo kenan. To a wurin awon nan waya kuke yi, wani ƙalubale kuke fuskanta a gurin mata masu juna biyu? Don wa'insu yakan zo iri-iri. Dan ni akwai ranar da na taɓa raka yayata awo ɗin, sai suna firan su yasu yasu, sai na ji ɗaya tana cewa wai tana da ciki ba ta wanka, ɗaya da ji tana cewa wai sai da tana da ciki ba ta so a kunna haske.
Wata ma mijin tsanan shi take, bai isa ya shigo cikin gida ya cire kaya ba.
To.
Wani abinci da ni ko ni nan ciki na farko, parboiling ɗin shinkafa da naji zan fita hayyaci na.
Tafasa shinkafa.
But I have to matsa ma kaina. Da na ji kawai sai in kama hanci na a riƙe. Da ina cin shinkafa kamar ina cin kashi, zan toshe hanci na sannan dinga ɗiba ina ci, saboda wani abu yakan zama mana, ya zan kira shi da Hausa, yakan zama mana kaman addicted, ya zan faɗa, yakan zama mana Sabo.
Sabo.
Ya zo ya zama maka cewa har bayan haihuwan ma abun nan ka daina cin shi. To amma da na zauna, ni ba wani wanda bani wannan idea, ni na ba kaina. Na ce in na zan iya takura kaina saboda lalurar ciki na bari, maybe in cikin ya wuce kuma na yi na lura na ga mutane da yawa za a ce daga lalurar ciki shi kenan abu kaza ya fita min a raina. In za ka lura ko rashin lafiya ne.
Yawanci abin da ka ci ya sa ka amai sai fita a ranka.
Eh, haka, akwai wannan sosai da gaske.
To ni kuma da na zo wannan matakin, sai na ɗora ma raina, na ce insha Allahu har in gama haihuwa na ba abin da zai hana ni ciki, zai hana ni ci. Kuma Allah ya taimake ni, ya ɗora min laluran kawai tafashin shinkafa ne ba na son ji. Da na ji tafashin shinkafa zan fara amai, ya fita raina kawai. Da na ji ya fara, na dinga toshe hanci na kenan har in gama dafa. In na zo ci ma haka zan ta riƙe hanci na ina ci. Duk wani abu da za a ce ila na ciki ko kuma tsirfa mai ciki tana yi wani abin da sa kai, Malama Khadija. Saboda in ka
Dan maza suna kawo ƙorafi ƙwarai da gaske akan cewa abin da mata suke yi din
Wasu ma akan wannan il'ilan da tsirfan da iya yin da take saki ga an samu matsala a aure, musamman irin rayuwar da muke ciki yanzu. Ba kowane namiji ba ne zaki ce ki ɗauko matsalolinki na ciki ki ce mishi kaza, ki ce mishi kaza, ya biye miki. Saboda ana yanzu wasu fa ana neman abin da za a ci ne ma kawai a fita haƙƙin iyali, ba wai ki ɗauko mishi wani tsirfani ciki na saboda ciki ban cin kaza, sai dai ka siyo min kaza. Wannan ma wani abu ne za mu ɗauki mataki a kai mu kanmu mata. Muka kiyaye sai ka ga an zauna lafiya.
Ok, wato kam kenan idan na fahimci ki, Malama Fatima, tunda kin ga abin biyu, na ɗaya kina da ya zance, kina da sani a ta fannin tunda haihuwar nan kin haihu, cikin na kin yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, sannan kuma ya zama fannin wurin aikin ki ne. Wato kam in na fahimci bayanin ki a nan kenan, mata masu ciki za su iya su horar da kansu akan abin da suka ji suna son nan, za su iya tankwarar da kansu akan su yi haƙurin ba dole ba ne in kuma ba su ci ba, ba wani abu ne zai same su ba.
Insha Allahu. Insha Allah. Wallahi. Ba abin da zai same su, sa kai ne kawai. Saboda ba zan manta ba, ciki na na farko akwai wata mai sunan kakata Hawa a islamiyyar mu. In na zo ta dinga zolaya na kenan, ga kaza ba za ki ci ba, sai da kawai in kalle ta in yi dariya. Ina son abu a cikin raina, amma ina ƙoƙarin in dake in nuna cewa ba ni da wannan ɗabi'a. Saboda duk abin da ka ga fa a rayuwa ya zama maka jiki, ɗabi'a ce kai ka ɗora kanka a kai. Ba wani ciki, kar mu ɗauki laifin mu ɗora ma ciki. Ciki ba shi da wannan il'ilan, sai in ka sa kanka ka biye ma cikin sannan ne har zai zama maka abin da zai zo yana damun ka, har ya sa maka matsala a rayuwar aurenka. Saboda duk abin da ka ɗauke shi ɓangaren rayuwanka zai iya zama maka ɓangaren rayuwarka. Amma kuma in ka lura cewa a addinance ba shi, a al'adance ba shi, ya zo ne kawai rana tsaka, kuma zai iya tafiya at any moment, to me zan ɗauke shi in saka shi a ɓangaren rayuwana?
Kwarai da gaske. To, masha Allah. So, Malama Fatima, muna magana nake ce miki, to wani ƙalubale kuke samu a wurin shi wannan yin awo din na mata?
Ƙalubale ba za a rasa ba, musamman aka ce miki al'amura na mata ne, ƙalubalenmu yana da yawa. Saboda wata ba wai ba a yi kafin a zo fa antenatal ɗin nan, sai an haɗa ku a ranar ku zo karɓar appointment, sai an haɗa ku an ba ku general health talk, me yake da suna, magana na gaba ɗaya za a yi muku, a ce kar ku zo da kaza.
Za a haɗa ku gaba ɗaya a faɗakar da ku
akan da kuka zo karɓar appointment date ɗin nan. Za a ce muku kar ku zo da kaza, kar ki sa dogon wando, in za ki zo kar ki zo da yaro, ki zo da mijinki.
Awo ɗin ko Ranar
Awo ɗin. A ranar awo ɗin in za ki zo, appointment ɗin da za a baki, za a ce miki kar ki zo da kaza, ki zo da kaza. Amma insha Allahu a cikin matan nan sai an samu wanda zai ta nuna cewa ita bata ma san an yi ba. Ka juya ta ce maka kaza, ta ce maka a'a. Wasu kuma daga ɓangaren shawarwari da muke ba su na ɓangaren cikin da ke tare da su, na suna maka ce fa kamar yadda na gaya miki a baya ne, ni fa haihuwa na kaza kenan, ba fa sai an gaya min kazan nan ba, na riga na sani. To kuma haihuwa, Hausawa sun ce ba ta da sabo. Ko 10 kika yi, kowace da irin yadda take zuwa miki, kuma da yadda aka baki shawara kika ɗauka, zaki ga fa'idarta. Saboda yanayi na rayuwa ma da ya zo yanzu, in ka nuna ma mutum, wani zai nuna maka cewa a'a, shi fa ba haka ba, ga yanda ya saba. To da irin da kalubalen ba su wuce irin haka ba da sauransu.
Malama Fatima, ga wata tambayar. Ko menene ya baki sha'awa a inda kika ga cewa har kika yi ra'ayin mai da hankalinki akan ki shiga shi wannan aiki da ya shafi lamura da ya jibanci mata ta hanyar jinya?
Malama Khadija, yana da yawa.
To, ko ba yawa din, ko guda nawa ne za ki iya gaya mana irin wa'inda kika ji za ki iya sanar da mu?
Farko muna da ƙalubale musamman a arewa. Ɓangaren mata muna da ƙarancin mata ɓangaren aikin lafiya. Don da wuya ka shiga ɓangaren haihuwa a da ka samu mata uku ko huɗu. Yawanci za ki ga maza ne.
Suke karɓan haihuwa.
Sannan kuma na biyu, ɓangaren addini. Za ka je ka shiga ɓangaren sai ka ga musulma bata wuce ɗaya ba ko musulmi bai wuce mutum ɗaya ba. Kuma koya ka sani aka ce maka ɓangaren musamman tsarin addinin musulunci yana bai kamata a ce wanda ba addinin ku ɗaya ba yana ganin tsiraicinka a matsayinka na musulmi. Wa'innan abubuwan sun sa min ƙarfin gwiwa da kuma sha'awan in ga na kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan lafiya. Ba wai har yanzu mun wadatu kamar yadda ake so ba ne, har yanzu muna da ƙarancin ma'aikatan lafiya ta ɓangaren arewa.
Mata.
In za mu dage mu taimaki kanmu da kanmu, saboda akwai abubuwa da dama ko ba asibitoci ba ko a gidajenmu ne, in muna da ma'aikatan lafiya zai zo mana cikin sauƙi.
Masha Allah. To, wannan yana ɗaya daga kin ba mu dalili guda ɗaya kenan wanda ya baki sha'awa tun fari da har kika je kina sha'awan ki shiga shi wannan fanni. To, ga wata kuma tambayin, ina fata ba za ki gaji ba.
Abin da ya kawo mu kenan, Malama Khadija.
Zuwa yanzu zuwa yanzu wasu burika kika cimma a cikin burukan da ke da shi a shi wannan ɓangare?
Malama Khadija, na cimma burika sosai.
Masha Allah, alhamdulillah.
Sosai, saboda ta ɓangaren wayar da kai na samu. Kuma ta ɓangaren burina in ga cewa duk wani ɗan arewa ya zo ɓangaren lafiya ya samu abin da ya kawo shi ba tare da ya jigata ko kuma ya samu wani ƙalubale na ɓangaren mai ke da suna harshe ko kuma addinance ba haka. Saboda mostly in aka zo, wani zai appointment ɗin shi ne amma sai ya kira na Allah, "Madam Fatima, yaushe ne zaki zo asibiti? Yaushe ne kike aiki? Me ya faru?" "Ai appointment ina kaza ne." "To ki zo mana." Ko ki a'a, ni dan Allah ki gaya mun ran da kike da appointment, ranan ne ni ma zan zo. Sai in ba su misali in ce, "To ran da bana nan fa?" Sai su ce su dai dan Allah tun da yanzu ina nan in gaya musu ranar da nake nan za su zo. To amma duk da haka a gani na wani ɓangare ne na ci gaba, saboda me? Ko bana na san insha Allah wata rana Allah zai dora wani a madadina. Abin da nake musu nan, ni fata na ma a samu wanda zai musu mafi yin shi.
Masha Allah.
To kin ga kowanne ma wani ci gaba ne a rayuwa. Kuma ko ke da suna ko baka faɗa ba ma, wani mutanen da kake tare da su suna faɗa in ba ka ba su. To kaga shi, kin ga shi ma wani ci gaba ne.
Masha Allah. To Malama Fatima, kina kallon wani hanyoyi ne na ci gaba wajen baima mace mai haihuwa kulawa na gaggawa, ko kuma in ce taimako na gaggawa? Wani hanya ne mafi sauƙi wajen baiwa mace mai haihuwa kulawa ko kuma agaji na gaggawa?
Mace mai haihuwa, in ce miki ma mace mai ciki tun daga farkonta tana buƙatar kulawa.
Wasu hanyoyi ne mafi sauƙi? Wasu rin ƙara maimaita miki tambayan. Wasu hanyoyi ne mafi sauƙi wanda ya kamata a ba ma mace, ya zance ne mace a ba ma kulawan da ya dace, wanda agaji ne na gaggawa a kowane lokaci?
Kulawan da ya
To wa'insu hanyoyi ne za a bi a samu haka ɗin?
Bayan da za a ba mace mai ciki agajin gaggawa da kulawan da ya dace, hanya ni na farko, hanya ɗaya shine zuwa awo. Saboda yawanci mata musamman na arewa mukan dogara da cewa ko a gida nake Allah zai kawo mun sani an wuce, amma a yanzu an wuce wannan zamanin da zaka ce ai kana gida ma Allah zai kare ka. An san Allah ke kare, amma ya ce tashi in taimake ka. Na farko mace ta ƙoƙarin zuwa awo, a nan ne za mu san halin da take ciki har mu bata taimako wanda ya dace, wanda har in ya kama na gaggawan ne mu yi ƙoƙarin bata ita da abin da yake cikinta. Saboda abin matsalar da ake samu Waɗanda suke gida ba sa zuwa awon nan, ba a san halin da suke ciki ba. A lokacin akan ce mu ma'aikatan lafiya mukan wulaƙanta mata masu ciki, an kawo su taimakon gaggawa da sauransu. Ba wulakanci ba ne. Nakan ba mutanen da ke kusa da ni shawara, in kun ga asibitin da nake aiki ya muku tsada, in kun ga cewa kuna zuwa saboda taimako na ne, ban hana ku ba, ku zo ku registration a nan, sannan kuma ku ni a primary health care center. Tunda dukan mu yatsun mu ma ba ɗaya ba ne, ƙarfin mu ba ɗaya ba ne. Ku dinga zuwa primary health care center, at least kuna da kati na general, sannan kuna da na primary health care center. In abun da ya gagari health care center ne suka turo ku general, farko abin za a tambaya, ina handcard ɗinki, ina katin ki na shaidan ganin likita? In aka ce ga katin, an tabbatar da cewa ke me ke da suna mara lafiyan asibitin ne, za a baki kulawa cikin gaggawa. Amma kin ga ko tsaikon nan a ce a je a buɗe mata kati, a processing yanda za ta yi ta ga likita, shi ma yana ɗaukar lokaci.
Baki da kati. A bi hanyoyi mataki-mataki.
To shi ne ake ɗaukan cewa mu ma'aikatan lafiya ai muna wulaƙanta masu ciki ko kuma marasa lafiya. An kawo matakai ne, duk abin da ka bi mataki, insha Allah zai zo maka cikin sauƙi.
Masha Allah. A Malama Fatima, menene kike ganin dalili ko kuma in ce mahimmancin baiwar lafiyar mata kulawa ta dindindin? Abin da nake nufi da kulawa ta dindindin shine, kamar yanzu kin ga akwai ga ku midwives a unguwan zoma na mata ne. Akwai gynecologist da mazansu da matansu, likitansu ma likitocin mata ne. To, amma ni dai ban san likitan maza.
Sai dai likitan maza da mata kuma, Malama Khadija.
Ban san likitan maza ba. To menene yasa kike kallon cewa aka ita likita mace take da aka baiwa mahimmancin lafiyar mace har aka bar mata wani ɓangare na dindindin da ya shafi ya danganci mace?
Malama Khadija, kamar ke ma kin san ansa. Lalurorinmu ya fi na maza yawa. Tsakani da Allah, muna da lalurori fiye da na maza. Ko ba ɓangaren haihuwa ba. Ga su irin su fibro issue ɗin nan, me ake ce mishi?
Fibroid.
Fibroid ɗin nan. Mostly cases din mata ne. To yasa ake gani an fi samun maza, mai ke suna, likitan mata kawai, ba wai na maza ba. Suna da maza ma, su ma suna da nasu ɓangarorin, amma gaskiya matan sun fi buƙata samun kula saboda suna da lalurori fiye da na maza.
To, masha Allah. To, Malama Fatima, ta yaya kike ganin na'urorin zamani suka taimaka a wajen gudanar da shi ayyukanku a yanzu? Akwai na'urori na dandai koyaushe ci gaba ake yi a cikin minti 3.
Akwai, ba laifi.
To, muna ji.
Akwai, ba laifi. Kamar kin ga na'urar ɗaukan hoton ciki, akwai shi. Amma wani lokaci zaki ji an ce ya samu matsala. Akwai wannan matsalolin a general hospitals ɗin. Ya kamata a ba da kulawa, kuma an san duk mace mai ciki ita burinta kawai da ta zo a yi mata abu, a mata shine kawai a lokacin, saboda a zauna lafiya. Saboda akwai wani fishi ne zake cewa ake ko zuciya nasu na daban. To wani lokaci zaki ga mace har lokacin ganin ta yayi bata samu ta yi wannan hoton cikin ba. Wani lokaci kuma wurin ɓangaren gwaje-gwaje na jini da fitsari, za ta zo ta bayar a ɗiba, amma an ta zo wurin test ɗin, mai ke da suna, karɓar sakamakon, sai a samu matsala, a ce wani bai yi ba, wani ya sample ɗin ya ɓace, ko kuma ya ɓace.
Gwaje-gwaje. A'a, sample ya To, babban magana.
Babban magana kawai magana kuma a ce ai mashin ɗin da za a yi test ɗin ya kuma kinga su ne suke buƙatar taimakon gaggawan nan, wanda ko wani na me ke da suna mara lafiyan da ba mai ciki ba, in ma nashi ya bata, shi ma dai mai lalura ne, amma bai kai su ba, saboda rai biyu ne, wani ma uku, wani ma huɗu ne a tattare wuri ɗaya, ba a sani ba, rayuwarsu tana cikin hatsari. Su suke buƙatan kulawa na gaggawa kuma na musamman. Ina kira da asibitocinmu da manyanmu su kawo wannan agajin, a daina samun irin wa'innan matsalolin asibitocinmu, a kawo gyara.
To, masha Allah, a yanzu akwai wani kira ko kuma jan hankali da ko kuma saƙo da kike da shi ma al'umma gabaki ɗaya?
Shi kuma minti 1.
Kira na farko gare mu ne mata masu ciki. Mu yi haƙuri, mun san cewa komai dai na rayuwa ya canza, amma da kin samu ciki ki ƙoƙari ki je asibiti. Ko ba ki da kuɗin awo a asibitin general, shawara ce fa. Ki ƙoƙari ki buɗe kati da su, ki je duk asibitin da zaki awo ki. Allah ki kawo cikin sauƙi, amma ya ce tashi in taimake ka. Sannan kuma ina kira da gwamnatocinmu da su yi ƙoƙari su tallafa mana ta ɓangaren lafiya. Ɓangaren kiwon lafiya akwai matake-mataken gyara da yawa. To don Allah gwamnati ta duba ta gyara ko za a samu mafita mai ɗorewa.
To masha Allah. Alhamdulillah, Malama Fatima, muna godiya da amsa kira, kuma muna fatan za ki yi amsa kiran mu a duk lokacin da muka aika da katin gayyata.
Insha Allah, Malama Khadija.
To masha Allah, lokaci ya harare mu har ya gaji. To jama'a masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin na Lafiya Uwar Jiki a wannan rana 2 ga watan Janairu, January 2024.
Janairun dai.
Janairu shekara na 2024. To a inda muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Malama Fatima, inda muka tattauna akan bambancin unguwar zoma da kuma ma'aikaciyar lafiya, dukansu dai abokanan aiki ne, amma kun dai jin da tattaunawar namu ta kasance. A madadin ni Khadija Mahmud da na jagoranci shirin da ɗaukacin abokanan aiki na baki ɗaya, muke muku sallama irin ta addinin Musulunci, muke kuma karawa da cewa ku tara da mu a gaba domin ganin wani sabon shirin namu yadda zai kasance. A yanzu dai, ma'assalam.